Zauren wakilci. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a wannan kafa ta Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja. Zauren wakilci shiri ne da ke tattaunawa akan harkokin mulki, musamman waɗanda ke wakiltar al'umma, kama daga majalisun ƙananan hukumomi da na jihohi har ma da na tarayya. Sunana Al'amin Ciroma, ni zan jagoranci wannan shiri a yau. A cikin shirin namu na yau muna tare ne da Malam Umar El Faruk. Malam El Faruk ƙwararren ɗan jarida ne kuma mai fashin baƙi akan harkokin yau da kullum. Na tabbatar ba baƙo ba ne a gare ku. Malam El Faruk, barka da shigowa.
Barkanmu dai, Alhaji Alamin Ciroma.
A yau za mu tattauna da Malam El Faruk akan gundarin abin da ake nufi da haƙƙoƙin masu wakiltar al'umma. Idan kuma lokaci ya ba mu dama, har mu taɓo wasu shingaye ko matsalolin da ke haddasa rigingimu a tsakanin waɗanda ke wakiltar al'umma da kuma waɗanda ake wakilta. Malam El Faruk, bari mu fara da jin wai shin menene wakilcin al'umma?
To, masu kallo da saurare, ina muku barka da yau da kuma kasancewar mu tare. Na gode da wannan tambaya da ta zo a kan gaba. Shi dai wakilcin al'umma wani abu ne wadda kusan ko addininmu ya riga ya fayyace, musamman addinin Islama, babu wata al'umma da za ta zauna ba tare da jagora ba. To wakilci ko shugabanci ko jagoranci yana daga cikin waɗanda ake wakilta ko ake aikawa ko ake zaɓa su wakilci al'umma a ɓangarori daban-daban. Duk da na san tambaya ƙila za ta iya kawo ɓangarori da suka shafi abubuwan da suka ɗarsu akan mulki, amma kusan duk wanda ke Najeriya ya san mulki ɓangarori da dama akan murhu uku uku ne yake wakana, sannan kuma gudanarwa yana shi ma sauka ne akan ɓangarori uku uku a wasu ɓangarorin su ma. Muna da ɓangaren kamar ƙananan hukumomi da ka yi magana, ana samun mulki da wakilci da jagoranci a wannan ɓangare, tun daga matsayin shugaban ƙaramar hukuma da 'yan majalisunsa, wato kansiloli, sannan kuma da ɓangaren da ya shafi masarautu da ɓangaren da ya shafi kamar shari'a, su ma suna da irin mulkin da suke gudanarwa. Idan kuma ka zo jiha, akwai kamar gwamna wadda shi ma zaɓaɓɓe ne, wadda shi ma jagora ne na jiha gaba ɗaya, wadda yake shi ne kamar shugaba. Sannan kuma za ka ga akwai masarautu da ɓangaren shari'a, sannan kuma akwai majalisa shi ma a wannan ɓangare. Haka ma tarayya ita ma akan wannan murhu uku ta ɗarsu, akwai ɓangaren shi zartarwa, ɓangaren shugabancin ƙasa kenan da 'yan majalisunsa, wato ministoci da sauran dukkanin wasu ma'aikata da suke tarayya. Sannan kuma akwai ɓangaren majalisa wanda suke yin dokoki, sai kuma ɓangaren shari'a. Kaga shi a ɓangaren tarayya masarautu ba su samu ƙarfi kamar yadda suka samu daga tasowan ƙananan hukumomi a zuwa jihohi ba. Wannan shine abin da ya ɗarsu akan abin da yake shine mulki. Idan ana magana akan ginshiƙin mulki, waɗannan su ne ginshiƙai na mulki kamar yadda na ambata.
To idan kamar yadda kai wannan shimfiɗa tiryan-tiryan ga ɓangarori da dama kamar yadda ka bayyana.
Na'am.
Idan muka kalla a yau, duk lokacin da mutum ya taso, farko tukuna sai ya nemi al'umma su karɓe shi a yanda yake, ya ɗauko wasu muradu ya ajiye a kan teburi. A wasu lokutan ma sai an zauna an yi rubutacciyar takarda ta yarjejeniya kan cewa ga abin da muke so. Wannan ɓangare su ma su faɗa, wancan gunduma ita ma ta faɗa, wasu mazaɓu su ma su kawo nasu. Idan duka aka zube su a faifai, ya zama kundi kenan na wanda zai wakilce su.
Haka.
Idan muka ɗauki wannan salo da ake yi, ashe kenan tun farko akwai wannan alaƙa kenan da za a iya cewa wata 'yar yarjejeniya tsakanin wanda aka zaɓa da wanda kuma suka zaɓe shi.
Haka.
To, a wani haddi ake kaiwa a fara tunanin cewa mai wakilcin nan nasu yana da alamun tambaya?
Shi wakili tun daga wato salonsa na farko ma za ka gano yana da alamun tambaya a kansa. Duk wakili da za ka ga Zai tafi kamar ya wakilci mutane, tun daga kan kansila wadda shine ƙaramin mukami a harkan wakilci, za ka ga alamar tambaya kafin ma ka kai ga shugaban ƙasa. Za ka ga mutum ne wadda aka ɗauko shi wadda ƙila gaba ɗaya rigansa ba ta kai rigar da za a ce ya kamata ɗan adam mai buga ƙirji ya ce shi mai alfahari ba ne zai sa. To amma yana shiga wannan ɓangare, na farko zai canja wa'annan rigunan. Na biyu, idan yana da mota, to ba wannan da ya tafi da su zai amfani da su ba, zai fara canzawa, zai fara gidaje, zai fara aurace-aurace. To wannan shine ya gwada maka alamun tambaya ta ɗarsu akan wannan wakili. Amma wakilin da zaka ga kullum yana mazaɓansa, yana binciken menene muka yi alkawari, saboda shi mulki yana da wani abu, idan kan ka shiga zaka iya jawabin komai da zaka yi, kamar bayani ne na yaƙin neman zaɓe, amma kana shiga wata damuwar ce za ta zo maka, za ka canza abokai, za ka zama 'yan wa'annan majalisun na kansiloli ne, na majalisun 'yan jihohi ne, na majalisun tarayya ne, su ne za zama abokanka, sai ka manta da wa'annan abokan. To wannan yana nuna rashin wakilci na gari. Sannan kuma akwai ɓangarori daban-daban da al'umman Najeriya har yanzu suka kasa ganewa. Wakilcin nan da ake magana ga al'umma, tun daga kan wakilcin ɗan majalisan dattawa da ɗan majalisan wakilai da ɗan majalisan jiha, za ka iya yi na dokoki, za ku iya yin kiranye. Amma kaga har yanzu a Najeriya an kasa yin wannan. Su kuma 'yan majalisan suna da wani ƙarfi wadda har kansila suke da irin shi, wadda za su iya canza shugaban ƙaramar hukuma, ko su iya canza gwamna, ko su iya canza shugaban ƙasa. Manufar canzawa a nan shine tsigewa. Abin da nake nufi a nan kenan, kamar yadda al'umma za su iya kiranye wa ɗan majalisa, su ma 'yan majalisa suna iya yin ƙuri'ar raba gardamar da za ta iya dawo da shugaba. Wannan yana daga cikin tsare-tsare. To amma idan ka ɗauki Najeriya, za ka ɗauki ajandodi da shugabanni suka yi amfani da shi, walau ajanda 7, walau ajanda 3, sai ka lura duk tun da aka samar da ita kanta Najeriya shekaru 100 wato da goma, har yanzu babu wata ajanda daga dawowa ta farkin demokaradiyya shekaru 64 da yau wani ɗan majalisa ko shugaban ƙasar Najeriya zai ce maka an cimma ajanda ɗaya. Wutar lantarki ne? Babu.
Kiwon lafiya,
Kiwon lafiya ne? Babu. Sha'anin samar da ruwan sha ne? Babu. Sha'anin ilimi ne ko tattalin arziki, tsaro, duka zaka ga ana ta kokowa ne akan abu ɗaya.
tattalin arziki, tsaro.
Sannan kuma duk waɗannan bayanan a wuri ɗaya ake ta kwan gaba kwan baya.
To Malam Faruk, kafin mu ƙara dawowa akan wannan, su kuma wakilci ta ɓangaren sarakunan gargajiya, ya abun za a kwatanta su?
Tun daga dawowa ta farkin demokaradiyya, tun daga 1999, ɓangare na sarautar gargajiya ya samu rauni. Tun da aka bar wannan ɓangare a hannun 'yan siyasa, to walla wannan ɓangare ya samu rauni. Duk da a baya ma, a can baya akan samu irin wa'annan matsala, musamman gari Kano. An ga lokacin da marigayi Rimi da marigayi Ado Bayero ake samun irin wa'annan matsaloli na takun saƙa. To haka da dawowar demokaradiyya sai ka ga gwamna ya ƙara yawan masarautu ko ya rage yawan masarautu. Duk an samu lokacin kamar Nasiru Ahmad El Rufai. Wannan yana rage kima da martaba na masarauta. Sannan kuma akwai rashin bin tsarin masarauta, shi ma yana rage kima da martaba. Sannan akwai matsalolin da da masarauta ke maganinsa, amma a yau masarauta ba ta iya maganinsa.
To ba ka gani kamar na ɓangaren Malam Nasiru El Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna da ka kawo, ya kawo hujjojinsa cewa akwai wasu matsaloli da ya gano da ke tattare da wasu masarautun gargajiya, shi ya sanya ya haɗe nan ya toshe can, can ma ya tsige.
To, ka san kowa da irin hangensa. Yau tun da baya kan makami, kila ya gane yayi kuskure ko kuma ya gane yayi daidai. Amma har yanzu irin waɗannan rashin bawa masarautu ƙarfi da kyautata musu albashi ya kawo cewa za ga masarauta tana ƙoƙarin ta dogara da kanta. Sai ka ga masarauta tana yanke haraji ga al'umma, ko kuma a kawo wani hukunci da ya kamata masarauta ta sa ido a kai, sai ka ga ba ta sa ido a kai. Sannan akwai babbar matsalar da yau da masarauta na lura da shi ba za a same shi ba, shine matsalar tsaro da muka yi magana, wanda a da idan baƙo ya zo gari, mai anguwa ne, dagaci ne, hakimi ne, Sarki mai lamba ɗaya ne ko biyu ko uku, sai sun san da matsawar zuwansa garin nan. To amma yanzu kusan abubuwan suna tafa kara zube, saboda gwamna ko ciyaman, wato shugaban karamar hukuma ko kansila, ba su ɗauki wa'annan masu masarautu da mahimmanci ba. Za ga shugaban karamar hukuma yana da dama akan wato sarki mai lamba ɗaya ma a karamar hukumarsa, sarkin yanka.
Sarkin yanka.
To kaga irin wa'annan matsaloli ya sa sarakunan ba su bugun ƙirji su wani abu. Kuma kaga uban al'umma ne, uban a martaba ne, uban a girmama ne, wanda inda ana ba su wannan damar, to ina mai shaida maka duk wani mai anguwa ko duk wani dagaci ko hakimi da zai sauƙi bako ba tare da sanin sahihancin inda ya fito ba, ba zai yiwu ba ta hannun wannan sarkin. Amma yanzu kusan an bar shi kara zube, su ma ta hanyar da suke wannan saukan, wani dan maganan cinikin fili ne, maganan cinikin gona ne, maganan cinikin gida ne, a nan suke samun nasu. To wannan ya kawo ma sha'anin mulki rauni.
Kamar yadda ka faɗa, watakila su 'yan siyasa tun dawowar demokradiyya Najeriya ake ganin kamar masarautun gargajiya sun durƙushe. To amma akwai wasu abubuwa da ake hange cewa tun a farko aka ɗora su akan madafun iko, amma wasunsu suka nuna kamar sun fi sha'awar siyasar fiye da gidajen sarauta. To baka ganin wannan ɗan mazayawa da suka yi da kuma ɗan sauka a kan layi da suka yi shi ya sanya 'yan siyasa ma suka yi awon gaba da su?
To kusan kowa ya awon gaba da kowa ne. Dole kowane ɓangare yana da nashi laifin. Bari in ganar da kai kila wannan al'amari, na san ka sani, ba wai baka sani ba ne, zan ganar da kai abin da ke ciki. Tunda masarauta ko masarautu suka gane cewa da zuwan demokaradiyya ya sa an wurgar da su a kwandon shara. Ayin ka lura, Tafawa Balewa da Sardauna, musamman Sardauna, zaka ga mutane da suka fito daga gidan kamala kuma gidan sarauta misali, wanda zaka ga duk abubuwan da za su yi yana nuna malanta ko yana nuna sarauta. Za ga duk inda za su je da wannan rawanin, wannan yana representing ko yana wakiltan sarauta ko ya wakilci malanta. Wannan kenan. Shi Tafawa Balewa ma ce ɓangaren malanta, Sardauna ko ɓangaren sarauta. To wannan kenan. Idan muka ɗauko yanzu abin da ke faruwa da zuwan siyasa ko dawowar demokaradiyya, ya jefa ɓangaren sarauta na kwaɗayi daga ɓangaren siyasa, ɓangaren siyasa na kwaɗayi daga ɓangaren sarauta. Shi yasa zaka ga sarki ya baka wani makami wanda zaka ga gaba ɗaya babu shi a rukunin sarauta, ko a ce a kai ne mabuɗin jihar kaza, ko cokalin kaza, ko je kana yi kan kaza.
Ko cokali.
Duk yana faruwa. Ba komai ba ne yake sa zaka ga amma duk shugabannin nan ba wanda bai da naɗi, ɗaiɗansu ne wanda zaka ga ana yaƙin neman zaɓe daga sun je wata jiha sai ka ji an ce ai makullin kaza kenan, ko kuma a'a wani giwan kaza, ko kuma ɓaunan kaza. Duka sarautun ma an ƙura makaman, an zo ana ba da wasu makamai. Su 'yan siyasa da gangar suke karɓan waɗannan makaman saboda su shiga zuciyan talakawa. Dan inda da gaske suke yi, kai ka san baka gaji sarauta ba, ba garinka ba ne, ba yankinka ba ne, babu sarautan da za a baka ka ce kana buƙata, saboda akwai wanda suka fi ka cancanta a ba su. Kai aiki ka zo yi. Ko ka ji shugaba Buhari ya jejje irin wa'annan jihohin ya ka karɓi yawancin irin wannan makaman?
Tsohon shugaba.
Tsohon shugaba zaka ga bai cika ta'ammali da irin wa'annan sarautan ba. Ai kaga ko sarautan da aka ba, eh, an bashi.
Amma kuma an bashi ko a kudanci.
Shi kuma shugaba Buhari yana da wani matsala nashi na kanshi, ya fi martaba abubuwan kudawa akan arewa.
Na kudu.
Wannan maganan na kudanci ba wani ɓoyayyen magana ba ne. In arewa ne yana ganin nashi ne, kuma irin kawaici ne na malam Bahaushe. A ko da yaushe yau inda zai yi bako, zai martaba bakon nan fiye da ɗan gida. Haka halin malam Bahaushe yake.
Wataƙila shi abin da yake so ya yi shi ne ka so naka duniya ta ƙi ka ƙi naka duniya ta so shi.
Shi. To ba mulkin demokaradiyya ba.
Shirin zauren wakilci kenan ke zuwa muku a wannan tasha ta Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma za mu ɗan yi ratse mu je ga hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora.
Mun fi ko ina yawan gwamnoni, mun fi su komi. Ya kamata a ce gwamnoninmu sun fi kowa fawa wurin kuma da jajircewa wurin inganta al'umma.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya, shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka.
Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baƙi don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya.
Rashin mafaɗan ya yi ƙaranci, sai an daɗa wato yaye mutane marasa tsoro wanda za su fito su gaya mutane gaskiyar al'amari yadda yake, sannan mutanen za su gane.
In dai har za mu samu kwanciyar hankali, mu samu natsuwa, mu samu sukuni, domin yanzu ba mu da natsuwa, ba mu da kwanciyar hankali.
Shekara 30 da suka wuce duk kun sani muna yara cewa ake ci da kai ba kwazo ba ne. Amma yanzu me ci da kai ƙasar nan?
Duk duniya Bafulatani ya ma fi son wannan shanunsa akan duk wani abin da ka sani. To ka je ka kwashe, an haɗa da 'ya'yan, an yi lalata da wannan, an kashe wannan a gabansa.
Idan baka kauda talauci kuma ka ilimantar da al'ummar ba, duk wata turancin da za ka yi za ta dinga fitar ta nan ne.
Secure the north, because ana kashe mu ɗaya bayan ɗaya. Yaro da bai san komai ba a bi shi har cikin gidan shi a je a kashe shi.
Mata an wayar da kansu kuma an haɗa kansu suna magana da murya ɗaya, za su iya tsaida shugaba kuma su zaɓe shi kuma ya hau ya yi nasara.
Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Idan ba a manta ba, muna tattaunawa da Malam Umar El Faruk a wannan shiri na zauren wakilci. Haka kuma mun koro bayani akan ainihin gundarin wakilci, inda muka gangaro kan abubuwan da suka shafi dangantaka tsakanin masarautun gargajiya da siyasa. El Faruk, bari mu dawo akan shimfiɗarka ta biyu. Wakilci da muke magana a yau a Najeriya, idan aka yi maganar masu wakiltar al'umma da kuma su kansu al'umma da ake wakilta, za a ga cewa abu kaɗan zai sa mutum ya saka waɗanda yake wakilta a cikin aljihunsa sai yadda ya yi da su. A yayin da kuma idan mutum ya tashi da niyyar ya yi magana domin ya tada jijiyar wuya domin waɗanda suke wakiltar su su san ga halin da ake ciki, sai ka ji waɗannan sun dawo suna ƙoƙarin yaƙi da shi. A nan wani wajabci ya rataya a kan waɗanda ake wakilta a yayin da suka ga lallai ana tafiyar da babu hanyar da babu ɓullewa, bisa la'akari akan abubuwan da ka faɗi a baya? Akwai kiranyi, akwai tsigewa, akwai ma yadda za a yi a dawo kan teburi a ce bari a sake lale.
To Malam Alamin Ciroma, ɓangarori kamar uku da muka yi magana, akwai jiha, akwai tarayya, akwai ƙananan hukumomi wadda suka fi kusa da al'umma. Kusan an ɗauke ni'imomin da ke ƙananan hukumomi. A lokacin da muke yara shekaru 30 baya, za ka ga akwai nagarta a shugabanci a ƙananan hukumomi, wanda babu waninmu a wancan lokaci, duk da akwai yaranta ko ga iyayenmu da suka yi mulki a wancan lokaci, da zai maka sha'awan ya je jiha, saboda duk abin da ake buƙata na more rayuwa yana nan a wannan ƙaramar hukuma. Ƙananan hukumomi, muna da ƙananan hukumomi 774 a tsarin mulki, amma yanzu ina mai shaida maka wayannan ƙananan hukumomin sun zamo jekanayika. Muna da jihohi 36, ciki har da babban birnin tarayya Abuja ita ma, amma duka wayannan jihohin sun zama kusan jekanayika. Kusan dukkanin mutane sun ta'allaka ne da zuwa maraya, wato birnin tarayya. Wasu kuma za ga suna wucewa wasu ƙasashe. Shi ya kawo matsaloli na kwararan bakin haure a wasu ƙasashe wanda kuma asalinsu 'yan Najeriya ne. Sannan ita kanta tarayyan nauyin da ya mata yawa kuma ita ta janyo wa kanta, saboda rashin sakarwa wa'annan ƙananan hukumomi mara su fitsari, wadda kuma matsalar ta samo ne tsakanin jiha da kuma tarayya, wanda har yanzu akan dokokin da aka rattaba mu hannu na wato asusun haɗaka da tsarin haɗaka wajen tafiyar da shugabanci shine ya janyo wa'annan ƙananan hukumomi sarƙaƙiya, wanda waɗanda za su warware waɗannan su ne 'yan majalisu da suka shafi mutum 360 na tarayya da kuma mutum 109 na tarayya a ɓangaren majalisar dattawa. To amma har wa yau wa'annan ɓangarori ba su yi aikin da ya kamata ba wajen tantance wannan tsari, tun.
Tun a lokacin da shugaba Buhari yake mulki, ya yi alkawari a shekara ta 2018 tsakaninsa da ƙananan hukumomi zai samu musu 'yancin cin gashin kai, amma aka riski wasu suna tada jijiyoyin wuya, ba zai yiwu ba. Kuma wannan matsala ita ce take ta ƙara dabaibaye ƙasan, ita ce matsalar tsaro, ita ce matsalar tattalin arziki, ita ce matsalar da a yau ake fama da ita na kasa 'yan ƙasa su ciyar da kansu. Saboda wannan ƙananan hukumomin aƙalla suna da gundumomi sun kai 10,000 kofi, wato inda ake kansiloli mazaɓu a wannan ƙananan hukumomi 770 da wani abu. To wannan shine zai baka alaman cewa in ba a koma teburi an yi gyara ba, dole 'yan ƙasa su fito su hau kujerar naƙi. Ba ca aka yi aje a yi zanga-zanga ba, ba ca aka yi aje a yi rashin kunya ba. 'Yan ƙasa kuna da 'yanci, kamar yadda muka faro magana ko na yi magana matashi ya ɗazu, za a iya kiranye ko za a hau teburin sulhu. A 'yan ƙasa su dawo maganan nan na cewa ya kamata ƙaramar hukuma tana da 'yancin cin gashin kai, wanda 'yancin cin gashin kai na samar da kuɗaɗe kai tsaye, 'yancin cin gashin kai na hukumar zaɓe ta ƙasa ta gudanar da zaɓenta, ba wai a jiha a riƙa gudanar da zaɓe na ganin dama, na ra'ayi, na kawo wanda aka ga dama ba. In ba a canja waɗannan ba, har yanzu ba demokaradiyya ake ba. Sannan kuma matsalar da ake ƙoƙarin magance ta daga sama, matsalar yaƙi da cin hanci da rashawa, matsalar tattalin arziki, matsalar tsaro, wallahi Malam Al'amin Ciroma, kaga waɗannan matsaloli uku, in ba an dawo da managartan abubuwan more rayuwa daga ƙasa ba, wallahi ba za su magantu ba.
To yanzu idan kamar yadda ka faɗi wannan, musamman ba wa ƙananan hukumomi 'yancin
cin gashin kai.
To za a iya alakanta wannan da kuma yekuwar da ake na yin 'yan sandan jihohi. Kana ganin hakan zai iya ɗan taɓuka wani abu ta yadda su ma ƙananan hukumomi su ɗan samu su ɗan farfaɗo?
Wannan siyasa ne, Malam Al'amin Ciroma. Najeriya ita ce giwan Afirka wajen yawan al'umma, duk da faɗin ƙasa Nijar ta fi Najeriya, amma ai Shata ya gama magana, ya ce yawan mutane shine kasuwa ba tare rumfuna ba. Don haka Najeriya tana da tattalin arzikin da za ta iya gudanar da duk waɗannan abubuwa da muka gindaya. Don kayi wani ɗan sanda a jiha, za a zo a ci gaba da kashe juna ne kawai. Yanzu idan ka ɗauki Ibo ka kai shi yankin Imo ko Anambra, ka ce akwai 'yan tada ƙayan baya da suke neman ɓallewa 'yan Biyafara, duk wanda ya fito ka kashe shi. Dan uwa ne yake kashe dan uwa, wani ma zai kashe yayan shi ne ko kanin shi. Ko kuma ka yi 'yan sandan jihohi kamar yadda yankin kudu maso yammacin ƙasar nan suka fitar da wata ƙungiya da ake kira Amotekun. Kaga ai ta yau in sun ci nasarar koran Fulani da suke ganin su ne ke damun su a nasu tunanin, za su zo su fara faɗa da 'yan uwansu waɗanda su ma suke cikin ta'addancin. Tunda ai kwanaki an ce sun yi amfani da jirgin mara matuki sun gano wasu maɓoya ko wata maɓoya da 'yan garin suka sace wasu mutane. Ta duk suka je suka kakkashe duka, aka ga mutanen su ne. To haka yau in kayi 'yan sandan jihohi kamar yadda aka yi a jihar Katsina da Zamfara misali, a ce an yi shi a matsayin wadda tsari ne tarayya ta ba wa jihohi su yi, wallahi waɗanda suke wurin su za su ci gaba da junansu. Babu abin da zai kawo zaman lafiya da daina samar da tashin tashina irin samar da wadatan zuciya ga 'yan ƙasa. Ka samar da ilimi, domin yawanci barayin da suke zama barayin dajin, in ka lura za ka ga ba su da ilimi. Masu ilimin suna birni ko suna aiki ko suna kasuwanci. Wannan shine kawai abin da ke ciki. Don haka maganin 'yan sandan jihohi ba zai samar wa Najeriya ɗa mai ido ba, zai ma ƙara sababa wasu matsaloli ne wanda idan kai ƙetare ka wuce wata jiha, a ce maka to ka gama da iya naka 'yancin nan, ba za ka shigo ba, kila sai ka biya wata Sai ka yi biza kafin ka shiga jihar ka.
Sai ka biza. Kamar Umar Faruk, a cikin kalmomi masu sauƙi, shin wasu irin haƙoƙi ne ya kamata waɗannan da muke ta magana cewa da an tura mota suke arcewa su baɗe mutane da kura, shin wato masu wakiltar al'umma wasu irin haƙoƙi ne ya kamata a ce da a da ba da ca ya kamata a ce sun riƙe tsakaninsu da Allah saboda na ƙasa su san ana yi?
Na'am. To bari yi magana akan mutum 505. Na farko shine shugaban ƙasa, shine shugaban mutum 505 ɗin. Mutane za su yi mamakin na kira mutum 505, kila za su ce ba da wata ƙididdiga, amma dai shugaban ƙasa shine na farko.
Sai ka haɗa da gwamnoni na jihohi 36. Sannan sai ka gangara wajen 'yan majalisun dattawa, su ma suna daga ciki. Yauwa, 100, zan fara da sanatoci 109, in ka haɗa su da gwamnoni suna daga cikin wanda duka nake magana a kai. Sannan kuma sai ka koma ɓangaren majalisar wakilai.
Majalisar
Wannan kiran ƙasar nan ta dogara a kansu ne gaba ɗayansu. Mutum miliyan 200 ne ko fiye ake mulkin su, ciki har da su kansu. Dole sai sun gyara zamansu, dole sai sun gane cewa ba wai kawai an tura su ne su je su canja riga ba, ba wai kawai an tura su ne su je su yi wasu sabuwar mu'amala ba. Abin da zai baka mamaki shine ranar da za su zo neman ƙuri'a ba sa jin kunyan cin tuwo tare da kowa, ba sa jin tsoron shiga duk lungu da saƙo, ba sa jin kunyan faɗin wani sabon alkawari ba tare da sun cika na jiya ba. To wannan shine nake kira da su su ji tsoron Allah. Babu kalmar da tafi sauƙi irin tsoron Allah. Domin idan ba sa tsoron Allah a ransu ba, saboda kar su ɗauka alkawarin da suka yi iya su da al'umma ne. Yawanci an ce 'yan arewa kaji ne sai da tsaba, ba wani ne ya sa buƙatar tsaban ba, su ne. Yau inda an al'amura sun zamo daidai, zaka tafi da nairanka 1,000 ka shiga kasuwa ka yi cefane da zai maka kwana 2, babu wanda zai dame su, babu wanda zai damu da ma wakilcin da suke yi. To amma an kasa juya ƙasan, an kasa saita ƙasan. Ba zai yiwu a ce shugaban ƙasa yau ya zama shine kawai mai ganin daman yin komai da komai ba. A lokacin shugaba Buhari, ina sake faɗa, ai an yi ma shugaba Buhari barazanan tsigewa akan mulki, ya zo ya yi jawabi akan matsalolin tsaro ko kuma a zauna a duba yiwuwan tsige shi. Ai shugaban ƙasan an bayyana cewa shi ya fi kowa kashe kuɗi a sashen tsaro, kuma ya yi bayanin an zo an yi wasu abubuwa a ƙasa inda aka turo ministocin tsaron da kuma duk shugabanni da ke ɓangaren tsaro sun tausar da bayani akan irin abubuwan da aka kashe, musamman shi mai bawa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, wato General Monguno a wancan lokaci, ai duka su suka yi waɗannan bayani. Sannan kuma marigayi Ibrahim Attahiru, duk an kira su an gayyato su a madadin shugaban ƙasa, sun je sun bayyana abubuwan da ke ƙasa. Ya ce ba zai iya bayanin abin da shi ba shi ne ba. Dole majalisa ta gano cewa ita ke da alhakin tafiyar da ƙasar nan a ɓangaren dokoki. Yawwa, sannan ɓangaren zartarwa, kar ka cire ɗaya biyu, shugaban ƙasa ne ke da abin da ake cewa final say. Babu wani minista da zai je bugi ƙirji ya ce maka zai wani abu. Don haka na ji haushin da yau aka kasa tantance Malam Nasiru Ahmad El-Rufai a ɓangaren ministoci, saboda ba zai hana a kama shi a matsayin wanda suke zargi a cikin wa'annan koke-koken da wani ɗan wata jiha ne ma ya zo yana koka ba. Babu wani ɗan majalisa daga jihar Kaduna da ya zo ya koka a kan cewa wa'annan ƙorafe-ƙorafe ne da 'yan jihar Kaduna suka kawo. Kaga wannan kamar wata kutungwila ne. Idan aka ci gaba da irin wa'annan kutungwilolin, wallahi ƙasan nan yau ba ina maka lissafin shekaru 100 da samun ƙasa Najeriya ba da haɗewan wa'annan shiyoyi shida, shekaru 64 da samar da demokaradiyya ko da samar da ma shi kanshi mulkin ƙasan gaba ɗaya. To idan aka yi sake ko 'yancin cin gashin kai, to ƙasar kullum za ta yi ta tafiya ne akan alkawarin da babu cikawa, akan manufofin da ba su da alƙibla, akan kuma bayanin da ba zai tabbata ba.
To madalla. Jama'a duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. Kamar yadda muka ji daga babban bakon namu Malam Umar El Faruk akan gundarin wakilci da kuma inda gizo ke saƙa. Da fatan wata rana za mu dawo mu ɗora daga inda aka tsaya. To a madadin shi babban bakon namu wato Malam Umar El Faruk, wanda na faɗa muku ƙwararren ɗan jarida ne kuma mai fashi a kan al'amuran yau da kullum, da kuma abokan aiki da suka taimaka wannan shiri ya zo muku, sai ni da na shirya na gabatar, Al'amin Ciroma, nike cewa mu kasance lafiya.